Sunana Hajara Aliyu, ga takaitattun labaran Channels yau 17 ga watan Fabrairun 2020. Rundunar sojin Najeriya ta ce ta daƙile yunkurin wasu da ake zargin mayaƙan Boko Haram ne na ƙaddamar da hare-hare a kan birnin Damaturu, fadar gwamnatin jihar Yobe. Mai riƙon muƙamin muƙaddashin daraktan hulɗa da jama'a na rundunar wanzar da zaman lafiya ta Operation Lafiya Dole, Laftanar Chinonso Ote, wanda ya tabbatar da afkuwar lamarin, ya ce dakarunsu a bisa rakiyar jiragen saman yaƙin sun yi nasarar daƙile harin. A wani labarin kuma, lauyan nan mai rajin kare haƙƙin ɗan adam Mr. Femi Falana ya jaddada cewar fadar shugaban ƙasa bata da ikon hana mutane yin zanga-zanga game da irin riƙon sakainar kashin da ake yi wa batun tsaro. Mr. Falana ya ce wajibi ne a jakunan jami'an 'yan sanda game da cin zarafin masu zanga-zanga, sa'an nan ya kafa hujja da yadda ake ƙyale wani rukunin 'yan Najeriya gudanar da zanga-zanga a Abuja akan ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International. Akalla mutane 22, galibinsu mata da ƙananan yara, sun hallaka a wani hatsarin mota da ya afku a kan hanyar Kankiya zuwa Danja da ke cikin ƙaramar hukumar Kafur ta jihar Katsina. Wani ganau ya shaida wa tashar talabijin ta Channels cewa hatsarin ya faru ne tsakanin wasu motoci safa biyu, inda guda ke ɗauke da wata amarya da ƙawayenta. Daga ƙetare kuma, hukumomin Amurka sun tabbatar da cewar Amurkawan nan 40 da aka ɗebe daga cikin jirgin ruwan Diamond Princess da ake amfani da shi wajen killace mutane da ake zargin sun harbu da wata cuta sun kamu da ƙwayar cuta coronavirus. Mutanen na daga cikin Amurkawa 400 da aka kwashe daga cikin jirgin ruwan da ya yada zango a ƙasar Japan. Daga fagen wasanni kuma, ƙwallon da ɗan wasa Son Heung-min ya jefa a raga ana dab da tashi daga wasa ta baiwa ƙungiyar Tottenham damar samun nasara akan Aston Villa a filin wasa na Villa Park da ci 3-2. Haka kuma ƙwallon da ɗan wasa Alexandre Lacazette ya zura ta kawo ƙarshen rashin cin ƙwallayen da yake fama da ita, wacce ta baiwa ƙungiyar Arsenal damar samun galaba a karon farko a gasar Firimiyar Ingila tun shigowar sabuwar shekara, inda ta samu nasara a kan Newcastle United da ci 4-0 a filin wasa na Emirates. Takaitattun labaran Channels kenan, ni ce tako Hajara Aliyu.